Allah ya ce falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Allah ya ce za mu raya shi rayuwa mai daɗi. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah ya ce za mu sakanka masa da mafi kyawun aikin da yake aikatawa. Idan muka duba Ibn al-Qayyim ƙarƙashin wannan aya sai wata magana, sai yake cewa su masu imani suna cikin ni'ima da kwanciyar hankali komin tsadar rayuwa. Sai ce kuma makafirai suna cikin kunci da tashin hankali komin walwalar da suke ji a rayuwarsu. Yace dalili kuwa shine su masu imani, inji Ibn al-Qayyim, ya ce Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa, duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai namiji ko mace, Allah ya ce wa huwa mu'minin, yana mai imani, sai ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu raya shi rayuwa mai daɗi. Amma kafirai da Allah ya tashi magana ya ce suna cikin kunci, sai Allah ya ce faman yuridullahu an yahdiyahu, sai ce me? Yashrah sadrahu lil islam. Duk wanda Allah ya yi nufin ya shiryar da shi to sai ya buɗe zuciyar shi musulunci ya shiga. Wa man yurid an yudillahu, duk wanda Allah ya yi nufin ya batar da shi, yaj'al sadrahu dayyikan harajan, zaka ga zuciyar shi cikin kunci, ka annama yas'adu fis sama, kai ka ce mutumin da yake haurawa zuwa sama ne. Duk mutumin da ke haurawa zuwa sama zuciyar shi tana cikin kunci. Allah ya ce kazalika me yaj'alu Allahu rijsa 'alal ladzina la yu'minun. Haka Allah ke sanya datti a zuciyar wa'inda ba su yarda da shi ba. Haka ka kalli idan kafirai, duk yadda kake ganin rayuwarsu kamar suna jin daɗi, zaka ga Allah ya hana musu duk wani sababi na jin daɗin, ko da ko Allah ya ba su dukiya. Yanzu misali, duk a cikin kayan shaye-shaye sai kaga kafiri ya ƙaurace ma komai sai ya sha giya. Giyan ba ta da daɗi, amma Allah ya haranta mishi abubuwa masu daɗi, ya haɗa shi da abubuwan da ba su da daɗi. Duk a cikin namomi masu amfani sai kaga kafiri ya tsallake ya je yana cin naman alade, ko kaga ya tsallake ya je yana cin naman kare, ko kaga ya tsallake ya je yana cin naman biri, da abubuwa kala-kala waɗanda ba masu da amfani, sannan naman ba zai kawo mishi wani amfani a jikinsa ba. To da dama haka rayuwarsu take tafiya. Sannan idan ka kalli fuskarsu za ka ga babu natsuwa ta musulunci tare da su, ko da kuwa dukiya suke da shi, amma wannan kwanciyar hankalin ba su da ita. Don haka za ka iya ganin mutum da duk wani abu na more rayuwa, ƙarshe kaga ya rubuta wasiƙa ya kashe kanshi. Wanda a cikin abin da ya rasa, wanda dalilin da ya sa ya kashe kansa, da za a baka kaso 1 cikin 10 na abin da ya mallaka a rayuwa, kai taka kai ka riga ka sha kwana, abubuwan ka sun daidaita. Amma shi ya same su gaba ɗaya, amma daga ƙarshe ya rataye kansa. Me yasa? Saboda wannan kuncin da Allah ya sa musu, ba su da aminci. Yasa Allah ya wata magana akan su suke cewa rubama yawaddu allazina kafaru, Allah ya ce me? Law kanu muslimin. Da dama kafirai suna burin ina ma da sun zama musulmai, amma me yasa ba za su zama ba? Allah ya toshe zuciyarsu. Dan haka ka kalle su, musamman manyan shugabanninsu, ka kalli fuskar su, akwai annashuwa da kwanciyar hankali? Babu. Kullun cikin kunci suke. Allah ya hana su da bala'i, ko ina cikin dasa fitina suke saboda abin da ke cikin ransu. Amma mai imani fa, ko da yana cikin talauci, amma za a ga me yana iya yin walwala. In dai har zai samu abin da zai ci yanzu, ko da ba zai samu, bai da tabbacin na anjima, za ka ga yana cikin murmushi da kwanciyar hankali. Kuma anjiman yana da sa ran Allah kuma zai sake bashi, saboda Allah ya riga ya jibinci rayuwarsa ko da yana cikin talaucin, amma Allah ya jibinci kwantarolin ɗin zuciyarsa da sanya mashi farin ciki ko da bayi da shi. To shi yasa a nan Ibn Qayyim yayi gaskiya, ya ce to kaga idan muka duba su wa'incan suna cikin ni'ima, amma zuciyarsu Allah ya hana musu jin daɗi, ga komai Allah ya ba su. Ko kuma ba kwa cikin ni'ima ta daular rayuwa, amma still Allah ya ba ku kwanciyar hankali, kuna iya yin haƙuri da kaɗan kuma ku ji ta wajace ku. Yanzu kana iya ganin mutum talaka ne ya zo wajenka yana neman taimako. Idan ya zo neman taimako sai ka ɗauka kuɗi ne mai yawa yake nema. To wani sai ya ambaci wani ɗan ƙaramin kuɗi, a wannan lissafin ya ishe shi. Kuma in ya samu wannan ɗin zai ji cewa alhamdulillah, ya wadace shi a cikin bukatun da zai na wannan lokacin.
Amma me kafiri sai Allah ya hada mashi abin duniya da yawa, amma still me zai iya zuwa kaga ya je yana saduwa da karya, yana neman yana so ya satisfy na kansa. Hatta ta hanyar jima'i Allah ya hana musu wa gamsuwa. Da haka tun suna saduwa da 'yan adam 'yan uwansu, to sai a koma kaga mutum ya je ya auri dabba. Me yasa? Allah ya sanya zuciyansu cikin kunci har gobe suna ta neman hanyar da za su samu su huta, su samu peace of mind. Amma Allah ya ce ba za su samu ba. A waje ɗaya kawai za su samu, shine cikin bin sa da bin dokarsa. To duk abin da zaka zo ka samu suna yin shi, duk wani abu da zai kai musu don su samu kwanciyar hankali suna yin shi, amma ba za su samu. Allah ya ce na haramta musu wannan. To shi yasa idan muka koma wa'annan sai ya ambace shi. Abu na uku, duk wanda ya sami istiqama shine akwai nuzulul mala'ika. Mala'iku za su sauko musu lokacin mutuwa. Duk wanda yake da istiqama zai ga mala'ika a lokacin mutuwarsa suna cewa Allah ta khafu wa la tahzan. Suna ce mishi kar ka ji tsoro, kar ka yi bakin ciki. Abu na wato ainihin huɗu shine mala'iku za su yi mishi bishara, suna ce mishi ka fito zuwa ga gafaran Ubangijinka da yaddansa. Ya ayyatu hannafsul mutma'inna, ya ke wannan rai na tsatsiya, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, ki koma zuwa ga ubangijinki kina mai yadda da aminci, kina ma mai yadda da samun aminci, abin yadda a wajen Allah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannatin. Ko abu na wato ainihin biyar shine za a mishi bishara a lokacin da ya shiga kabarinsa idan ya amsa tambayoyi guda uku. Lokacin da Allah mala'ika ya ce masa man rabbuka, ya amsa. Ma dinuka, ya amsa. Man nabiyuka, ya amsa. Manzo Allah ce sai a buɗe mishi wani ƙofa na aljanna tun daga kabarinsa, sai ya fara ganin masaukinsa. Wannan shine bishara ta wato ainihin biyar ga duk wanda ya sami istikama. Duk wanda ya sami istikama, bishara ta wato ainihin shida shine Ubangiji subhanahu wata'ala ranan da za a tashi kiyama, wata talaqahumul mala'ika, za a sa mala'iku su tarbe shi su kai shi aljanna. Me dalili? Allah ya ce wata talaqahumul mala'ikatu, mala'iku ne ke zuwa suna tarban su, suna musu lale marhaban, suna ce musu haza yawmukum allazi kuntum tu'adun. Wannan ita ce ranan da aka daɗe ana muku alkawari. Allah ka sa muna cikin su. Wannan shine abubuwa guda shida da duk wanda ya sami istikama zai same su. Wanda bai da istikama to ba zai taɓa samun wannan abin ba. Idan muka duba abubuwan da aka lissafa na lissafa a baya, tun daga kan sallah da muka lissafa cewa dole ka ga mutum yana cikin kula da sallah. Ita sallah idan mutum yana kula da ita yana samun abubuwa kaman haka. Na farko, ita sallah mabuɗi ne na arziki. Ko kasuwanci ake kaga mutum ya fiye kula da sallah, kasuwancinsa Allah ya fi sa masa albarka. Abu na biyu, akwai hasken fuska. Duk mai yawan kula da sallah za ka ga fuskar shi akwai annashuwa da hasken musulunci tare da shi. Abu na uku kuma, ita sallah tana tunkuɗe maka cutarwa na magauta. Duk mutumin da ke kula da sallah yakan samu kiyayewar Allah. Sannan duk mutumin da ke kula da sallah, abu na huɗu da zai samu shine zai samu ƙarfin zuciya. Abu na wato ainihin shida, duk mutumin da ke kula da sallah zai samu farin ciki a ransa. Yasa idan kai sallah sai ka ji wani annashuwa ya shiga ranka. Abu na wato ainihin shida shine duk wani kasala sai Allah ya ɗauke maka shi. Ɗaya daga cikin manyan malamai, Ibn al-Qayyim, yake cewa abubuwa guda wato ainihin huɗu dalili ne da ke sabbaba wanzuwan arziki da yalwatuwarsu da kuma samun buɗi daga duniya har lahira. Idan har kana so al'amuranka su yi albarka kuma arziki ƙofofinsa su buɗe maka bayan ka bi sababi, to shine ka lizimci abubuwa guda huɗu, iji Ibn al-Qayyim. Abu na farko sai ce, na farko, ka dinga sallar dare. Qiyamul layli tana kawo arziki. Abu na biyu shine ka yawaita istighfari bil ashar, shine ka yawaita istighfari dab da asuba.
Shine kafin fitowan alfijir, kamar misalin ƙarfe 4 ko 4:30, a daidai wannan lokacin ya zama ba bacci kake yi ba, istighfari kake, ka je an kira sallah asuba. Ibn al-Qayyim ya ce abu na wato ainihin uku shine ka yawaita sadaka. Yawaita sadaka tana jawo arziki, tana jawo arziki. Yace abu na huɗu shine ka dinga yawan ambatan Allah farkon yini da ƙarshen yini. Duk addu'an da ka ji manzon Allah ya ambata ya ce ayi a farkon yini kuma a yi shi a ƙarshen yini, kar ka yi wasa da shi. Domin ambatan Allah a farkon yini da ƙarshen yini dalili ne na wanzuwan arziki a cikin rayuwar mutum. To ai duk wanda ma kaga ya kama wannan, to ai ka tabbata ma ba zai kama ba sai Ubangiji ya nufa a cikin arziki da rabansa. Idan baka da rabo ma kwata kwata ma ba ma za ka kiyaye ba ma, ana gama karatun za ka manta. Amma idan Allah ya yi nufin za ka samu, to za ka ji ka kiyaye su. Domin kuwa sababi ne da Allah yake sa mutum ya samu wanzuwar arziki duniya da lahira. To da daman mu mukan kauce mai irin wannan. Amma da za ka dage ka gwada, ka gwada ko da na wata ɗaya ne, yawan istighfari kafin fitowan alfijir. Domin Allah da kansa yake cewa wal mustaghfirina, sai ce me? Bil ashar. Da masu yawan istighfari kafin fitowan asuba, wato alfijir. Al ashar yana nufin kamar lokacin sahur, shine ashar din. To kaga kuwa ai baka samun daman wannan ko ai kuma sai kayi qiyamul layli ko? Shi yasa ya kawo qiyamul layli a farko. Wanda ya qiyamul layli to sai dace da wannan al-istighfar, shine lokacin da istighfari ya fi tsada. Duk wani lokaci da zaka yi istighfari bai kai wannan lokacin ba. Shine lokacin da kafin alfijir ya fito, misalin ƙarfe 4 ko 4:30, ya zama a lokacin kafi istighfari. Kaga iyalinka ma ba su tashi ba, ƴaƴanka ba su tashi ba, bare su hana ka. A lokacin daga kai sai Ubangiji. Wanda ya rasa irin wannan lokacin to ya rasa lokuta masu tsada. Yasa malam akwai lokuta da suke da bala'in tsada, ku lizumce su. Lokaci na farko shine tsakanin magariba da isha. Kar kai wasa da ibada a wannan lokaci. Da zaran an idar da sallar magariba to kar ka fita masallaci in ba wani uzuri ne mai ƙarfi ba. Zauna ko da ba karatu ake ba, kai ta istighfari ko kai zikiri ko kai karatun Qur'ani. Wannan shine lokaci na farko. Lokaci na biyu shine bayan sallar asubahi, kar ka koma bacci. Ana idar da sallar asuba ka zauna masallaci kai ta zikiri har rana ta fito. Lokaci na uku mai tsada shine lokacin da ya zama a lokacin ashar ɗin nan kenan, shine kafin fitowan alfijir. Ina mai tabbatar maka duk wanda ya dace da wa'innan lokutan guda uku da ibada, to babu wata hasara da za ta same shi a rayuwa. Duk abin da ya sa a gaba sai kaga Allah yana taimakon shi. Wa'innan lokuta guda uku to zaka samu kuma musulmi sukan gafala daga gare su. Domin me? Ana gama sallar magariba sai kaga masallaci an daɗe, kowa ya fita ya tafi. Kuma zaka ga lokacin tsakanin magariba da isha ai ba yawa ne da shi ba. Wani ma kafin ya kai hanyar gida ya ci lokacin rabin lokacin kafin ya isa gidan ba. Yana kuma zuwa gidan matan shi mata aike shi, shikenan kuma al'amari ya kwabe. Ko ba ka ba? Sannan idan ka duba bayan sallar asuba, kana idar da sallar asubahi ka zauna kana zikiri, to sai ka ga a lokacin wani sai kama hanya je ce zai koma ya kwanta ya bacci. To wannan baccin da kake bayan sallar asuba kana wuce abubuwa da yawa. Sai wannan al'asar ɗin, tashi da wuri kafin a kira sallar asuba, ba kowa ke samu ba. Da dama sai kaga ana kokowa da sallar asuba, wani ma sai ikama yake tashi shi daga bacci. A'a, lokaci zaka aje wa kanka, in ka riga ka tsara sai as'alu anhu ahadan gairaka. Ya manzon Allah, ka gaya min wata kalma guda ɗaya a musulunci wanda idan ka gaya min ita za ta wadace ni, ba zan buƙaci in tambayi waninka ba. Qala, sai manzo Allah ya ce masa, kul, ka ce, amantu billahi thumma istaqim. Ka ce ka yi imani ga Allah sannan sai ka tsayu akan imanin. Wannan hadisin Imam Muslim ya fitar da shi. Idan muka duba hadisin, shi wannan sahabi ya buƙaci manzon Allah Ya koyar da shi duk aljawami jawami'il amr, wato ya koyar da shi wani al'amari wanda zai tattare komai, ta yadda idan har annabi ya faɗa mashi wani abin, to a zamanin kai annabi zai zauna ya ta mai jawabi ne, amma annabi sai ya faɗi kalma biyu kawai sai ya rabu da shi. Kenan duk wani abin da za ka je ka samu na tsiran duniya da lahira yana cikin abubuwa guda biyu ne, wayannan abin da annabi ya lissafa. Domin idan har mutum ya zo ya tambaye ka, ya ce ka gaya min wata magana da ba zan tambayi waninka ba, za ka sa ran za a zauna ne a yi ta jawabi, a yi ta jawabi. Amma madadin annabi ya mai dogon jawabi, kawai sai annabi ya ce kul amantu billah summa staqim, shikenan. Annabi ya ce ka ce ka yi imani da Allah, sai ka tsayo akan imanin. Ana ka faɗi imani sannan ka yi tsayuwan daka akan wannan imanin. To kaga yana nufin qul amantu billah da kalmar ka ce na yi imani, kaga yana nufin da baki zaka faɗa. Istiqama kuma yana nufin ayyukan jiki, wato yana nufin wato gaban jikinka su za su ba da tabbatuwan abin da ka faɗa. Yasa ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato attaqwa hahuna, annabi yana faɗa wa sahabbai yana ce musu wannan tsoron Allah da kuka ji ana magana, annabi ya ce tsoron Allah nan a zuciya take. Kaga ba ana nufin a ga mutum da sifar fasikai kuma amma a ce ai ba za a hukunta shi da shi fasiki ba ne saboda ai tsoron Allah zuciya take. A abin da ya bayyana a fili shi yake tabbatar da abin da ke zuciya. Domin idan har zuciya ta yi datti, ta cika da daddaudar zunubi, to sai ta fara bayyanuwa kamar ciwo ne. Idan mutum ya kamu da cuta, ai daga ciki take fara ci, sai ta gama naso sai ta fara fitowa waje. To haka ita ma imani, lokacin da imani ta ɗirsa a zuciyar mutum, to akan ga alamarta a aikin mutum da shigansa da fitansa. Haka nan kuma idan zuciyar ta lalace, to haka za ka fara ganin alamun a cikin ayyukansa, mana ya samu matsala a imaninsa kenan. To shi yasa kaga kenan ba wai faɗin ka yadda da Allah kaɗai da baki shi ke wadata ba, har sai an ga wannan abin a cikin ayyukan ka. Shi yasa ya ce sun mastaqim, ka tsayu akan wannan tsoron Allah. Me dalili? Allah subhanahu wata'ala yana faɗa cikin Qur'ani yana cewa innal ladhina qalu rabbuna Allah, sai ce me? Sun mastaqamu. Lalle waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, sun mastaqamu, sannan suka tsayu akan wannan abin da suka faɗa. An ce ba wai magana ba, cikawa ko? A mutane nawa ne za su zo taro su ce wanda ya ce na alƙawarin miliyan 10, wanda ya ce na alƙawarin miliyan 100 ma, wannan faɗan shi ya nuna ta tabbata har sai an ga an bayar ko? To kaga kenan mutum dan ya ce ya yarda da Allah ba shi ke nuna ya yarda ba, har sai aikin shi ya gaskata shi. Yasa Allah da kansa ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai ya ce wa ma hum bimu'minin. Allah ya ce daga cikin mutane akwai masu cewa mun yarda da Allah da kuma ranan ƙarshe, amma Allah ce ƙarya suke, ba mu'minai ba ne. Allah ce yukhadi'una Allah wallazina amanu, suna yaudaran Allah ne da masu imani. Da haka galiban mutanen banza idan za su yaudara Allah sukan bayyana suna Allah ne. Idan za su yaudara masu imani sukan yi shigan masu imani ne, su kanannade, wato shine kura da fatan akuya. Shine Allah ya ce amma ƙarya suke yi. Allah ya ce yukhadi'una Allah wallazina amanu. Idan ba dan Allah ya saukar da ayar nan ba, to da an cuce mu. Da duk wanda ya bayyana da surar addini ya zama dole mu gaskata shi. Amma sai Allah ya ce tun kafin su bayyana ku kula da su, da kansu za su nuna suna Allah ne, kuma su nuna wa masu imani mu ƴan uwanku ne. Allah ce ƙarya suke yi. Yukhadi'una Allah wallazina amanu, suna yaudaran Allah da masu imani. Allah sai ce me? Wa ma yakhda'una illa anfusahum, sai ce me? Wa ma yash'urun ko? Allah ce ba wa'inda suke yaudara in ba kansu ba, sai dai matsalar ba sa ganewa ne.
Wai duk lokacin da zaka yi tunanin zaka cuci addinin Allah, wai kai wa Allah wayo ka kanannade a cikin sitirar addini dan ka cuci addini, Allah ce kanka kake cuta, amma addini ba zai cutu ba. Domin zai zamana ne kana kullawa Allah na warwarewa, kana kullawa Allah na warwarewa, dare da rana. Bal makrul layli wan nahar ista'muruna an nakfura billahi wa naj'al lahu andada. Allah ce dare da rana suna kulla makirci a kafircewa Allah. So da dama zaka samu sai a turo mutum ya shigo cikin musulunci ya kanannade ya ce shi musulmi ne, amma me yake nufi? So yake yaudari masu imani, saboda ana amfani da imanin masu imani a raba su da Allah, saboda zuciyarsu ba ta yi zurfi ba game da Ubangiji. Amma za su zo su kanannade, don in sun bayyana a asalinsu ba mai karɓar su, amma idan suka nuna suna Allah ne, to shi yasa za a ga da daman su sai kowa ya makale wa wani abin da yake da kima a idan masu imani. Wani zai makale da sunan manzon Allah ya ja duk rabansa cikin bayi, haka zai ribaci tunanin masu son manzon Allah. Haka wani zai makale wa alkur'ani. In aka ce Qur'ani, musulmi yana girmama Qur'ani, ya ce to ai mu yan Qur'ani ne, sai kowa ya zo ya dulo, ai Qur'ani ake magana. Amma Allah ya ce ina, ba su yarda da Qur'anin ba, kuma suna yaudaran Allah ne da yaudaran masu imani. Allah ce babu wa'inda suke yaudara in ba kawunansu ba. Da haka shine yasa Allah ya ce lalle wa'inda suka ce sun yi imani sun mastaqamu, suka tsayu akan imanin. Allah ya ce me zai biyo baya idan sun zo mutuwa? Allah ya ce tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku ne za a ga suna sauka na rahama a kansu. Da mala'iku sun sauka ɗaukar ransu, me suke ce musu? Allah ta khafu wa la tahzanu, kar ku ji tsoro, kar ku ji tsoro wai saboda za a kai ku lahira. Kar ku ji tsoro, lahira ba abun tsoro ba ne ga masu imani, wajen farin ciki ne da kwanciyar hankali. Ba za ka gane wannan ba sai ran da aka zo ɗaukar ranka da imani, za ka tabbatar da abin da ake gaya ma. Wala tahzanu, sai mala'ikun su ce musu kar ku yadda ku yi baƙin ciki ga duniyar da za ku bari. Kar ka yadda ka yi baƙin ciki saboda gidan da ka bari, kar ka yadda ka yi baƙin ciki saboda matar da ka bari, kar ka yadda ka yi baƙin ciki saboda 'ya'yanka, kar ka yadda ka yi baƙin ciki saboda kamfanin da ka bari. Allah ya ce ina, kar ka yi baƙin cikin abin da ka bari ko zai tagayyara, iyalan da ka bari ko. Allah ya ce kar ka yi baƙin ciki. Wannan magana ce tawa ta Allah, saboda kai na Allah ne sai yake baka wannan bishara. Allah ya ce wa abishiru bil jannati allati kuntum tu'adun, muna muku bishara da aljannan da tuntuni ake muku alkawarinta, yau kun tabbatar ba tatsuniya bace, magana ce ta gaskiya, kuma yau gashi abin da ake gaya muku yau ga ta tabbata gaskiya. Allah subhanahu wata'ala ka azurta mu da mutuwa da imani. Idan muka duba wannan aya, bishara ce ta musamman ga waɗanda suka tsaya kan tafarkin Allah. Shi yasa ba wai imanin ke da wahala ba, tsayuwa akan imanin shine ke da wahala. Ba wai faɗin ko riko da sunnar ke da wahala ba, ko bin sunna. Tsayuwa akan sunnar ita ke da wahala. Ba wai bin tauhidi ke da wahala ba, tsayuwa akan tauhidin ke da wahala. Don haka shi yasa dole ka ringa roƙon Allah as-sabat, Allah ya taimake ka wajen tsayuwa akan addininsa. Saboda akwai mutane da yawa da suka sauka daga layi bayan Ubangiji ya ganar da su, daga baya suka rabu da Allah. Me yasa? Saboda ba su samu al-istiqama ba. Wani jarabta ce ta kore shi daga imaninsa, wani ya shiga jarabawa ya rasa imaninsa, wani kuma abin duniya ne ya ruɗe shi, kwaɗayi, dalilin wannan ya rasa imaninsa, ya rasa istiqama. Da haka istiqama abin da ake nufi, babu wata bala'i mai girgiza bawa da zai sa ya raba ka da Allah, shine istiqama. Babu wani abin duniya da zai ɗauke hankalinka daga bin Allah, shine kana da istiqama. Wanda ya rasa istiqama saboda abin duniya har yake iya wasa da jami'i saboda sana'arsa, ai bai da istiqama. Wanda aka wayi gari yake iya cin haram Bayan ga abin da Allah ya ce halal ne, bai da istiqama. Saboda me? Bai da istiqaman da Allah ya ce ya tsayu akan abin da shi Allah yake so. Da haka imanin shi yana rawa. To da haka ba dukkan musulmi ba ne suke da istiqama. To a nan sai malam ya zo ya kawo wasu abu, sai ce ai istiqama, idan aka ce istiqama, abin nufi shine mutum ya daidaita akan abu, ya zama baka waiwaye idan ka samu gaskiya, baka waiwaye, baka sauraron maganan mai magana ko sukan mai suka. Wannan shi ake cewa istiqama. Kuma istiqaman nan mafi girmansa shine tsayuwa akan la ilaha illallah. Wannan shine abin da ake cewa ta fuskan za a yi wa Allah biyayya, ba za a saba masa ba, ta fuskan tsoron Allah da girmama Allah da ganin girmansa da kwarjininsa da fata na ƙwarai ga Allah da kuma tawakkali da yin addu'a ga Allah, shine istiqama. Ma'ana abin nufi, abin da ake nufi shine alamar da zai nuna kana da istiqama shine za a ga kana yawan yi wa Allah biyayya. Shine abu na farko da ake dubawa. Shine duk abin da Allah aka ce a yi, to da wahala a gaba a ganka a ciki ba. Yau in wani ya tashi ya faɗi wata addu'a, ya ce wannan addu'a sunna ce ta annabi, sai an ganka cikin sahu na farko ko na biyu cikin wa'inda za su kiyaye ta. Haka in wani azumi ne aka ce sunna ce ta manzon Allah, kana cikin masu kiyaye ta. Haka nan a same ka mutum ne mai tsananin girmama sha'anin Ubangiji. Haka a duba a game ka a samu ka cikin wa'inda suke tsananin son Allah. Akan same ka cikin masu kwaɗayi da fatan rahama da kwaɗayin samun alheri a wajen Allah. Baka taɓa ɗiba tsammani daga wajen Allah ba. Haka nan tawakkali, ka yarda duk abin da ka sa a gaba baka taɓa zargin Allah da saba alƙawari ba. Kai ka yarda duk abin da bai samu ba lokaci ne bai ba. Haka nan addu'an da ka sa a gaba shi yake nuna har yanzu alaƙar ka da Allah bata lalace ba. Domin daga cikin babban alama da yake nuna alaƙa ya lalace tsakanin bawa da ubangijinsa shine a wayi gari ka daina yin addu'a. Duk mutumin da ya daina addu'a, ya daina daga hannu ya faɗa wa Allah bukatarsa, to shedan ya sa almakashi ya datse igiyar da ke tsakaninka da Allah. Domin yana daga cikin abin da ke tunasar da bawa Ubangiji, yake tuna, wato bawa yake tuna Ubangiji da shi, kuma Allah ya zama cikin tuna ka ko da yaushe, shine kullum kana kofansa kana ambatansa. To duk mutumin da ya rasa wa'innan, dama abu biyu ne zuwa uku ke ƙarfafa alaƙa ka da Allah. Abu na farko shine sallah. Duk mutumin da kaga yana yawan sallah, to alaƙa shi da Allah na da ƙarfi. Haka mutumin da kaga yana yawan addu'a, wannan yake nuna alaƙa ka da Allah yana da ƙarfi. Da mutumin da yake yawan zikiri, wayannan abin guda uku, duk abin da ya rasa a cikinsa ko kaga ya fara samun matsala, to alaƙar ka da Allah ne ta fara lalacewa. Dan sharri ma baya tiraskanka sai wa'annan abubuwan sun kau. Amma muddan akwai wa'annan abubuwa guda uku, duk wani sharri da yayyo kanka, to aƙalla ko da sharrin za ta same ka cikin ƙaddaran Allah, idan kashi 100 ne, sai Allah ya kawar da 99, ɗaya ne kawai zai same ka. Shi ma ɗayan saboda ya baka jarabawa. Amma alaƙar bawa da Ubangiji yana yankewa ne da abubuwan nan guda uku. A same ka baka kula da sallah, alaƙa ka da Allah ta lalace. A same ka baka addu'a. Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangiji ya ce ku kira ni, ni zan amsa muku. Ku duba maganar da Allah ya yi akan addu'a. Ku kira ni, ni zan amsa muku. Jin cewa ma ba za ka yi ba, Allah ba zai amsa ba, shi ke nuna alaƙar ta lalace. Sai ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Duk wanda yake yin addu'a saboda yayi girman kai ko yana tunanin ya wadata bai bukatan Allah. Allah ce to a gaya masa sayadkhuluna jahannama dakirin, zai shiga jahannama yana mai kaskanci. Ka duba magana na biyu da Allah ya sake akan addu'a. Allah ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni, sai ce fa inni qarib. Idan bayina sun tambaye ka kai manzon Allah game da ni, Allah ya ce ka gaya musu ina kusa. Ujibu da'awatad da'i idza da'a. Wallahi in mutum yayi addu'a, Allah ya ce ni alkawari ne zan amsa masa. Amma Allah ce sharadin shi ne falyastajibu li Allah ya ce duk abin da na ce ka zo ka yi, Allah ya ce ka amsa ma. Fal yu'minu bi, ka yi imani. To kaga wannan imanin da muke magana akan kenan. To zo da haka idan ka rasa kanka a cikin abubuwa ukun nan, alaka ka da Allah ta lalace. Baka zikiri, alaka ta lalace. Baka sallah, alaka ta lalace. Baka addu'a, alaka ka da Allah ta lalace. To shi yasa a nan su yi magana, sai yake cewa ai shi saban Allah idan ta yi yawa to takan naƙasa tauhidin bawa da Ubangiji. Domin me? In saban Allah yawa dole ya raba ka da Allah. Me yasa? Ɗaya daga cikin manyan malamai yake cewa ba farar da za a yi, Ibn al-Qayyim yake faɗa a cikin wani maganarsa, ya ce babu ranar da za a wayi gari fa shi mai imani ya samu kwanciyar hankali da sabawa Allah. Ba budda duk wanda akwai imani a ransa idan ya sabi Allah sai fa ya ji damuwa a ransa. Sai ce to daga ran da damuwar ta gushe to shi ke nuna Allah ya cire hannu a kansa. Saboda dama ka'ida ce, idan mutum ya sabi Allah sai Allah ya sanya maka alhumum, damuwa da bakin ciki. Da haka mai saban Allah farkon wanda yake fara tsana shi kansa yake fara tsana. Mai saban Allah farkon wanda yake fara zargi kansa yake zargi. Yasa Allah ya ce fala uqsimu bin nafsil lawwama, ai ina rantse muku da ran da take yawan zargin kanta. Me yasa take zargin kanta? Idan ta yi abin da Allah baya so. To duk mutumin da zuciyar shi akwai dan sauran imani, duk lokacin da ya saba wa Allah ko ya ƙi, wallahi sai yayi nadama, ko da bayan ɗan lokaci ne in ya tuna da cewa ina ma da bai yi ba. Wannan shi yake nuna da sauransa. To idan mutum ya ci gaba ne ya doge, to sai a wayi gari wannan abin ya naƙasa imaninsa har a kai matakin da zai dinga jin laifin ba komai ba ne. Wannan shine alama mafi girma da yake nuna Allah ya cire hannu a kanka, ma'ana Allah ya barka ka halaka kawai. To shi yasa anan idan muka duba sai ce saboda shedan shi ke kira zuwa ga wannan. Me yasa? Saboda ya ce ara aita man ittakhadha ilahahu hawahu, baka ga wanda ya riƙe son zuciyarsa a matsayin Allahnsa ba? Me yasa aka sifanta zuciya da Allah ta zama kaman abin bauta? Saboda zuciya ita ce giya da take sarrafa dan adam. Zaka idan zuciya ta kubce to takan sarrafa mutum ta inda baya tsammani. To shi yasa wasu sai suka riki son zuciyarsu ta zama ita ce Allahnsu. Ma'ana duk abin da zuciyarsu ya raya musu to ita suke bi. Hassan al-Basri yake cewa shine duk abin da ya sha'awa zai hau, ko mara kyau ne ko mai kyau ne. To wannan yana kawar da istiqama. An fahimta? Yana kawar da istiqama. Shi yasa za mu ga a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wata magana yake cewa man yadmanu li ma baina lahiyaihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man yadman li ma baina lahiyaihi, wane ne zai iya kiyaye min abin da ke tsakanin gemansa, wa ma baina rijlaihi, da abin da ke tsakanin cinyoyinsa, aduman lahul janna, ni kuma na musu aminci, alƙawari ne idan an zo shiga aljanna ni ne jagoransa. Menene wannan? Menene abin da ke tsakanin gemu? Shine baki. Annabi ya ce wanda ya kiyaye bakinsa, annabi ya ce ni ne jagoransa akan shiga aljanna. Haka wanda ya kiyaye al'auransa, ni ne jagoransa wajen zuwa aljanna. To anan zaka iya yin tambaya, yaya zaka iya samun istiqama? Yaya zaka iya samun istiqama? Ma'ana ƙila yanzu an karatun nan kana jin cewa baka da istiqama. Abu biyu ne zai kawo maka istiqama, shine na farko tuba. Duk laifukan da ka san kana wa Allah ka tuba ka dawo gare shi. Abu na biyu, ka yawaita istighfari. Me dalili? Allah ce inna ma ilahukum ilahun wahid, ai Allahn ku ɗaya ne. Sai ce fastaqimu ilaihi, ku tsayi zuwa ga Allah, wastaghfiru, kuma nemi gafaran Allah. Kenan idan kana so istiqaman ka ya dawo, ma'ana ka dawo ƙofar Allah, to kai abu biyu shine kai tuba na gaskiya, na biyu kai istighfari. To shine matakin farko da alaka ka za ta fara gyaruwa tsakaninka da Ubangijinka. An bayyance abin da kyau? To.
Shi yasa Sheikh Muhammad bin Uthaymin ya yi magana game da istikama, a inda yake cewa alamar da yake nuna kana da istikama, ya ce kaga ko baka da istikama, ya ce na farko za a ga kana yawan jinkirta sallah game da yin ta a lokacinta. Duk wanda baya sallah akan lokaci to ya rasa istikama. Ya ce na biyu, za a same shi baya ba da zakka. Duk wanda baya ba da zakka ta dukiya to ba yi da istikama, alaƙa shi da Allah ta lalace. Abu na uku shine wanda yake shiga cikin mutuncin mutane, ba yi da aiki sai cin mutuncin mutane, ƙazafi, gulma, haɗa guri, ƙazafi, duka wa'innan abubuwa yana daga cikin alaman mutum ya rasa istikama. Da wanda yake cutan mutane, yana harkar kasuwanci ya dinga cutan mutane, yana siyan musu da abin da bayi da kyau, shi ma wannan mutumin yana cikin wanda bayi da istikama. Da mutumin da yake yaudara a harkar siye da siyarwa. To duka wannan yana daga cikin abin da Usaimin ya ambata cikin abin da ya shafi wa istikama. Sannan ya ce daga cikin alaman da yake nuna kuma ka sami istikama bayan wancan, to shine za a same ka wajen ƙoƙarin ɗabbaka ayyuka na alheri da kuma zama a inda malamai suke. Shine duk inda kaga ana karatu irin wannan, kakan je ka zauna ka ji abin da zai amfane ka. Allah yake nuna wannan ya nuna Allah ya datar da kai. Haka nan idan Allah ya datar da kai ta fuskan kana iya ɗaukan Qur'ani ka buɗe ka karanta ko da shafi ɗaya ne, wannan yake nuna kana da istiqama, wannan yake nuna alaƙa ka da Allah ta gyaru. Idan aka wayi gari kana iya tashi kai sallar dare, to wannan yake nuna cewa kana da wa? Kana da istiqama. Kana iya tashi lokaci bayan lokaci kai sallar dare, kana da istiqama. Abu na gaba shine a same ka kuma kana bayar da sadaka. Idan har za a nemi taimako kana iya bayar da 500, 1000, 200, wannan shi ke nuna kana da istikama. Dan da ba istikama ba za ka yi ba. Haka nan a same ka cikin masu sada zumunci, ba ka wasa da zumunci, wannan shi ke nuna kana da istikama. Haka nan a same ka cikin waɗanda suke umarni da abu mai kyau da hani ga mummuna. Duk inda ka ga abu mara kyau za ka hana, duk inda ka ga abu mai kyau za ka yi umarni da shi a yi. Wannan shi ke nuna kana da istikama. Sannan a wa'innan abubuwan da ya lissafa, idan ka lissafa su cikin rayuwarka kaga akwai su, to wannan shi ke nuna rayuwarka ta dace. So sai mas'ala ta gaba shine akwai abubuwa wajen guda bakwai, ko mu ce abubuwa guda shida da malam ya lissafa, wanda idan kai istikama abubuwan za su biyo baya. Abubuwa guda nawa? Guda shida. Akwai abubuwa guda shida da wanda duk wanda Allah ya datar da shi ya sami istikama, to zai samu wa'innan abubuwan guda shida. Duk wanda Allah ya datar da shi da istikama, na farko Allah subhanahu wa ta'ala zai zama wannan istikaman dalili ne na budewan arzikinsa. Me dalili? Allah da kansa yake cewa wa Allah istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an gadaqa. Da mutane za su tsayi akan hanyar Allah su bi dokar Allah, Allah ya ce to dalili kuwa idan suka yi haka, to dalilin da zai biyo baya, Allah ce zan shayar da su ruwa mai yawa. Ya aka yi wannan ruwan zai zama mai yawa? Shine ta hanyar zubo muku da ita, arziki ya yalwata, ku samu kayan gona mai kyau. To duk wanda ya zama alaka shi da Allah ta gyaru ya samu istikama, to zai samu wannan. Abu na biyu, duk wanda yake da istikama, tsayuwa akan imani, yadda da Allah, zai samu natsuwar zuciya. Me dalili? Allah da Allah yake cewa man amila salihan min zakarin aw unsa, duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai, namiji ne ko mace, wa huwa mu'minun, yana mai imani da shi a ransa, Allah ya ce falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Allah ya ce za mu raya shi rayuwa mai daɗi. Wala.